Wani wai ai to wannan ai musulmi ne, wannan ba musulmi ba ne. Me ya haɗa musulunci da wannan magana? Me ya haɗa musulunci da wannan magana? Magana ce ta wannan ya faɗi daidai ko bai faɗi daidai ba. Magana ce ta cewa wannan ya yi abin da duniya take buƙata. Duniya tana bukatan a gaya wa gwamnatin Najeriya ta samar da tsaro. Ko da za su yi munafunci a ɓoye su taimaka wa 'yan ta'adda, to a fili dai duk duniya tana goyon bayan a samar da tsaro a Najeriya, a fili a sarari. Wayannan waɗanda kuke cewa kada su ji labarin, kada a faɗa a gabansu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyanmu da kallon mu a wannan shafi, barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci mai albarka. Muna yi muku fatan alkhairi. To kamar yadda muka fara sa muku, kun dai ji yadda ɗaya daga cikin fitattun malamai a Najeriya wanda suke ga ilimin addini ga kuma ilimin zamani ya zo yana fashin baƙi, wato yana baje ainihin abin da ya kamata akan wannan magana da ake ta cece-kuce a kanta, ake ta famar rigima a kanta, wanda Rarara ya tsokano wannan fitina da ɗaya daga cikin mawaƙan kudu, wato wanda ake kiran shi da Davido. Inda wannan abu da Rarara ya yi, dama akwai zarge-zarge a kan Raran da yawa na cewa an biya shi kuɗi da sauransu. Da haka idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo, za ku ga yadda wannan shehin malami ya warware yadda abin yake kuma ya tona asirin jahilcin wato da Rarara ya zo yana aikatawa, ta yadda za ku gane cewa duk wannan al'amari son zuciya ne, kuma Rarara abin da ake zargin shi a kai dai na ƙara tabbata na cewa a duk sanda 'yan arewa suka yi yunƙuri mai kyau wanda zai tayar da hankalin shugabanninmu akan matsalar tsaro na su zo su gyara ko su mai da hankali su abin da ya dace, shi kuma a irin wannan lokacin ake ba shi kwangila wanda zai zo ya ja hankalin mutane da wasu surutai na banza wanda zai ɗauke hankalin mutane daga kan wannan abin da ake tattaunawa zuwa tattaunawa a kan shi, ko kuma tattaunawa zuwa abin da ba shi da muhimmanci, sai a manta da abin da yake da muhimmanci. Kamar waɗanda ba su sani ba, ga ƙarin bayani yadda za ku gane. A wannan 'yan kwanakin Rarara ya tsokano Davido na cewa Davido an sace mutane a yankinsu na kudu, shi kuma Davido ya samu daman zuwa watan wajen gasan ƙwallon ƙafa na duniya da za a yi a America. To ya samu dama a wannan gurin zai gabatar da waƙa a matsayin shi na mawaƙi da international mawaƙi ne, mawaƙi ne na duniya. Sai ya fito da wata riga a jikin shi wanda ake kiranta da jacket. A jikin rigan sai aka sa sunayen waɗanda aka sace a yankinsu can na kudu. A ta kuma bayan rigan sai rubuta "A dawo mana da su gida." Ma'ana kaman yana ƙara bayyana wa duniya halin da Najeriya ke ciki na rashin tsaro, wanda dama sanannen abu ne. Kuma su ke cewa za su taimaka ma Najeriyan da duk abin da ya dace na matsalar tsaro da suke farfaganda a kai. To ma'ana ya sa wannan rigan kamar yana tunatar da su akan suna fa buƙatan tallafi, har yanzu matsalar tsaro ana fama da shi a Najeriya, kuma shugabanni sun kasa yin abin da ya dace. To akan wannan ne Rarara ya zo yana zagin shi, inda ake sa ran dama kwangila aka wato bashi akan wani al'amari. To lokacin da Davido ya wannan abu, aƙalla an samu kusan sati sannan Rarara ya zo yana zagin shi akan wannan al'amari. To da yawa mutane abin da suka fahimta shine ba wai dan ya jayi wannan abun ba ne yake zagin shi, a'a, an kawo wani gaɓa ne matasan arewa sun gama shiryawa tsaf, irin su Sadiq Sani Sadiq da ire-irensu dai a 'yan fim ɗin kenan, da kuma waɗanda suke 'yan social media da mutanen gari haka, akan cewa lallai tabbas a wannan tsakanin za a fito a yi zanga-zanga ta musamman akan matsalar tsaro, duba da cewa a wannan tsakanin ne aka fitar da bidiyon wasu daga cikin wanda aka ma garkuwa ɗin, aka sace su ana neman kuɗin fansa, aka yi bidiyon su ga su nan ana musu fyaɗe, kuma aka yaɗa wa duniya.
Sannan a wannan tsakanin ɗaya daga cikin shugabannin sojojin Najeriya shi ma aka kama shi kuma aka hallaka shi a wannan gurin. Sannan a gurin kuma gashi still an ƙara nuno mutane suna cikin wani mawuyacin hali. To wannan dalilin ya sa matasa suka shirya zanga-zanga za su yi. To kawai sai Rara fito da wani abin don ya ɗauki hankalin mutane a kan wannan magana na zanga-zanga da ta yi ƙarfi ake ƙoƙarin shirya ta, da kuma jimami da ake akan kashe mutane da suke taya wannan tsakani, don ya ja hankalin mutane a bar wannan maganan a dawo wani cece-kuce a kan shi. To wannan ko abin shi ne abin da wato ya faru. To don haka an tattauna da yawa, an kuma yi maganganu da yawa. To amma daga ƙarshe ga ɗaya daga cikin manyan malamai inda zai zo ya fashin baƙi akan wannan al'amari. Dama kuma Rara ya riga ya saba irin wannan ta'addanci na duk sanda shugabanni suka ƙi ɗaukan matakan da suka dace akan talakawa, talakawa kuma suka shirya yin wani abu mai amfani da zai sa shugabannin hankalinsu ya dawo jikinsu, ko da ba su yi yadda ya dace ba, amma dai su ɗan taɓuka wani abu. To shi kuma irin wannan lokacin zai zo fito da wani shubaha wanda zai ja hankalin mutane wannan abin ya watse. To ya riga ya saba. Tunda idan ba ku manta ba, 'yan ta'addan nan dai suna fitowa kan TikTok da sauran shafuka na intanet su yi duk abin da suke so kuma su isar da saƙonninsu. Kuma 'yan ta'addan nan a Najeriya suke, ba a wata ƙasa suka je suka laɓe ba. An san dazukan da ma za a iya samun su kuma za a iya tracking ɗinsu, amma kullum kuma su kansu jami'an tsaron sojojin suna faɗa kullum cewa ba a ba su dama da ya kamata ne, ba a ba su kayan aiki da ya kamata ne, da sauran maganganu irin waɗannan. To amma talakawa sun haɗa kai suna son su yi abin da ya dace akan wannan matsalar tsaro. Shi kuma Rara sai ya amfani da wannan daman da ya kautar da hankalin mutane ya zo ya kawo son zuciya. To Rara ya saba wannan abun. Idan ba ku manta ba, yana daga cikin amfanin da suke samu su 'yan siyasa da wannan matsalar tsaro shine a cikin bajet na Najeriya da ake yi, kusan babu wani abu da aka fi ware mai kuɗi mai yawa kamar matsalar tsaro. To idan aka ware wannan kuɗin mai yawa, maimakon a yi amfani da shi akan matsalar tsaro ɗin, a cikin misali a ce in an ware ₦100, to bai wuce a ce ₦5 za a ɗauka ba a yi amfani da ita akan matsalar tsaro ɗin. Sauran ₦95 su suka san inda suke zuwa su sa shi. To idan har suka tsaya da gaske suka magance matsalar tsaro, to ta ina wannan kuɗi da ake fitarwa maƙudai da kuma suka san yadda suke amfanar da kansu da shi zai fita? Tunda a bajet na Najeriya ba na tunanin ma akwai wani abu da ake ware mai kuɗi mai yawa kamar matsalar tsaro ɗin. To kun ga daga cikin abin da su waɗanda suke cikin gwamnatin suke amfana da shi, tun daga kan manyan sojoji, jami'ai, da su 'yan siyasa wanda suke sojoji suka zama karnukansu suke amfana da shi wannan ɗin. To shi yasa duk abin da ake yi su ba ruwansu. Sai dai da ƙarshe kawai idan wannan gwamnati ta zo suka yi abin da suka ga dama na badakala ta sauka, wata ta hau, musamman idan 'yar ba jam'iyya ɗaya ba ne, sai a ta zaƙulowa ce a wane lokacin mulkin wane an ba shi dala miliyan kaza ko biliyan kaza na kaza, an haka dai za a yi ta wannan walawalan, an je kotu an yi kaza an yi kaza, shi kenan dai sun ci banza. To sun fi son ko da yaushe ran al'umma na tafiya a banza, su kuma suna siyasantar da abun, shi kenan a ƙare a haka. To wannan shine irin ta'addancin da Rara ya saba yi wa mutane. Duk sanda aka ce za a yi wani abu a zo a gani, sai ya ƙoƙarin kautar da hankalin mutane. Shine abin da ya a wannan karan. To yanzu gashi muna tare da Sheikh Malam Nura Khalid, zai mana bayani a taƙaice akan wani al'amari domin ku ƙara gane a jahilcin da Rara yi. Sannan kuma za mu kawo muku wasu update bayan wannan su masu zafi-zafi duka. Ku biyo mu cikin wannan bidiyo da mun ji da ganin abin da muke ɗauke da shi. A mana sharing, muna godiya, mu je.
Wai kwanan nan ake ta magana a social media, a'a wai turanci, a'a kaza da kaza, wannan ya iya turanci, wannan bai iya turanci ba, wannan kaza da kaza. Ka je ka dubi congratulatory message da shugaban Najeriya Tinubu ya wa su Davido. Nawa Davido ya samu a wannan performance ɗin da ake ta surutu a kai? Ha? Wajen dala miliyan 20 fa ya samu. Dala miliyan 20.
Kuma dole shugaban Najeriya ya ce masa congratulations. Kuma idan ka zo kana kallon maganganun da ake, sai ka gane mutane ba su san ma me ake magana a kai ba. Wai stage ɗin World Cup, kana tsammanin abu ne wanda mutum zai je ya yi, ya tsaya ya yi performance ba tare da rehearsal ba? Ba zai yiwu ba. Duniya ta san Davido zai yi wannan abin, kuma ta yadda ya yi. Shine abin da ya faru. Domin ba stage ne na World Cup na duniya. Organizers ɗin ba za su yadda ɗan mawaƙi ya zo ya yi waƙar da ba su san me zai faɗa ba, da irin shigar da zai yi, ba za su yadda ba. Duka shiryayyen abu ne. Wata 6 kafin a sanace shi, mutum miliyan nawa suka kalle shi? More than 30 million people ne suka kalle shi. So da haka ba wai abu ne wanda kawai Davido ya je abin da yake so ya abin nan ba. Matsala ce wacce take performance din nashi ma fa, duk da cewa bai kai na Shakira ba ko? Performance din nashi bai kai na Shakira ba ma tukun. Mai tami nami nami na wane ne? This time for Africa. Kawai sai mutane su zo su yi ta magana akan abin da ba su san shi ba. Wani wai ai to wannan ai musulmi ne, wannan ba musulmi ba ne. Me ya haɗa musulunci da wannan magana? Me ya haɗa musulunci da wannan magana? Magana ce ta wannan ya faɗi daidai ko bai faɗi daidai ba. Magana ce ta cewa wannan ya yi abin da duniya take buƙata. Duniya tana bukatan a gaya wa gwamnatin Najeriya ta samar da tsaro. Ko da za su yi munafunci a ɓoye su taimaka wa 'yan ta'adda, to a fili dai duk duniya tana goyon bayan a samar da tsaro a Najeriya, a fili, a sarari. Wayannan waɗanda kuke cewa kada su ji labarin, kada a faɗa a gabansu, ba su ne shugabannin Najeriya suke zuwa ƙasashensu suna cewa ku zo ku taimaka mana ba mu samar da tsaro? A to ashe ya kamata a daɗa tunatar da su cewa 'ya'yanmu fa suna hannun 'yan ta'adda. Matsalar nan a fili take, sai dai kawai mutanenmu ko da yaushe ba a fahimtar ina duniya ta dosa, sai a dinga abu da ka. Allah ya soke. So da haka dole ne mu dawo mu fuskanci abubuwa, mu dinga tafiya da duniya yadda take.
Assalamu alaikum. Yaushe zan yi aure? Wannan wani irin tambaya ne ma tukunna. Shi auren an ce dole ne ko kuma wani abu ne da ya zama kawai abin da aka halitto mu duniya yi kenan? Ai aure, ai aure, ai aure, ai aure. Akwai mutane da yawa da wannan ba shi ba ne a gabansu. Akwai mutane da yawa da kuma suna so Allah bai yi ba. Akwai mutane da yawa da kuma da suna so da ba sa so sai sun yi. Wannan sometimes idan ina magana sai in ta tuno abubuwa da dama da nake so na yi magana a kansu. Eh, of course ibada ne, amma kuma ba a ce dole ba ai. Ba a ce wai dolen dole sai ka yi ba. Idan ka san za ka iya riƙe kanka, za ka iya ibadanka, ka yi sallolinka, ka yi duk abin da Ubangiji ya ce, shi kenan. Ba a rubuta an ce dole sai ka yi aure ba. So
To alhamdulillah, da wannan maganganu na Nafisa Abdullahi nake son dan jawo hankalinta dangane da abubuwan da ta faɗa da kuma fahimtar da take kai. Wannan abubuwan da kika faɗa, Nafisa Abdullahi, hakika ya saba karantarwa addinin musulunci, ya saba wa sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu al'ummar musulmai ba mu da abin da muke da shi da kima kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa duk abin da muka ya saba wa karantarwar manzon Allah, to sai mu yi ƙoƙari mu jawo hankalin al'ummar musulmi, saboda saba wa karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan zama wa mutum laifi. Saboda shi Annabi Allah ne ya zaɓe sa ya turo sa, kai kuma ba wanda ya zaɓe ka, ba wanda ya turo ka. Kuma a shirya gaba ɗaya a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake karɓa. Kuma Allah yake cewa duk abin da manzon Allah ya zo muku da shi, to ku riƙe wannan abin. Ma atakum rasulu fakhuzuhu. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi, ku riƙe. Abin da ya hane ku, ku hannu. Kuma Allah ya ce duk wanda ya bi manzon Allah, shi Allah ya bi. To wannan ba daga cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ji tambayan da aka mata, yaushe za ta yi aure? Take cewa wannan auren kan dole ne, kaza kaza, in dai zaka tsara kanka, zaka tsara, zaka yi sallah, kai kaza, kai kaza, ba sai ka yi aure ba. To wannan ya saba da karantarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake faɗa mana cikin Alqur'ani mai girma. Allah yana ce mana: "Wa laqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa zurriya." Allah yake cewa, Rasul, hakika mun aiko manzanni kafin zuwanka, kuma muka sanya gare su matattaki da zuriyoyi masu albarka. Kaga wannan yana nuna ce me? Yana nuna cewa a yi aure, saboda aure sifa ce ta kamala, sifa ce ta cika. Annabawan Allah su suka fi kowa a cikin addini, a cikin kowane irin sifa. To su waɗannan annabawa, su Allah subhanahu wataala yake cewa to lallai su yi aure. Shi yasa kowane annabi zaka samu sai ya yi auren, saboda shine sifa ta cika, shine sifa ta kamala. Sannan shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa arba'un min sunanil mursalina, abubuwa guda huɗu daga cikin sunnoni na mursalai. Manzo Allah ya ce na farko alhaya'u, shine kunya. Manzo Allah ya ce na biyu shine wata atur, ya ce shine sanya turare, wasiwaku, da yin asuwaki, wanne kahu, da aure. Manzo Allah yake cewa abubuwa guda huɗu suna daga cikin sunnoni na ainihin mursalai, zababbun annabawa da Allah ya zaɓe su ya aiko su. To kaga yanzu sai kika ce ke ba za ki ba, kin ga kin bauɗe da abin da su magabata suke kai kenan. Sannan wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa annikahu min sunnati, aure daga cikin sunnata ne. Faman lam yaf'al ko faman lam ya'mal, a wata ruwayan, duk wanda bai aikata bi sunnati, da sunnata ba, manzo Allah ce falaysa minni. To inda hadarin abin yake kenan, duk wanda ya ce yana da ikon yayi aure, ba wani rashin lafiya, ba wani komai, ka ce ba za ka yi aure ba, Annabi ya ce ba ka tare, Annabi ya ce ba ka tare da shi. To inda hadarin abin ke yake, a ce musulmi ya zama ba tare da manzon Allah, to kana tare da waye? Saboda in dai baka tare da manzon Allah, to kana tare da shedan. Dama sifa biyu ne, ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan da rundunansa, ga kuma shedan shi ma a can da rundunansa. Dama runduna biyu ne. To amma rundunar Allah ita ce rundunar manzon Allah, ɗaya rundunar kuma runduna ce ta shedanu. To manzon Allah ce duk wanda a wani a ruwayan da manzon Allah yake cewa faman ragiba an sunnati fa laysa minni, duk wanda baya kwaɗayin yayi sunna, yayi aure, sunna ta ce, ji manzon Allah ce, to duk wanda ya bauɗe daga yin aure, manzon Allah ce to baya tare da ni. Shi yasa wani hadisi manzon Allah yake cewa ya ma'ashara shabab, ya ku taron samari, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Manzon Allah ce duk wanda ya samu iko a cikin ku yayi aure, duk wanda ya samu iko a cikin ku yayi aure, saboda shi auren nan fa innahu aghaddu lil basar, shine mafi rintsewa da ido, wa ahsanu lil farj, shine kuma mafi kariya ga farji. Ba yanda za a yi mutum yana da lafiya, lafiyarsa kalau, yana ci yana sha, rayuwa ta masa daɗi, wai a ce ba zai tuna komai ba? A'a, ba zai yiwu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to yin auren kariya ne ga wani idon ka ga wani abu mummuna, ko ka je kai wani abu wanda ba kyau, ko kuma ka je ka fada da wani abu, farjin ka je ya aikata wani abu. To kaga magana take ta ce in dai mutum zai yi sallah, zai yi kaza, to duk sallan ki ai baki kai manzon Allah ba, duk sallan ki baki kai manzon Allah ba, duk wani abu da ake na ibada bai kai manzon Allah ba. To Annabi ya ce shi auren nan sunnarsa ce, duk wanda kuma baya aikata wannan aure, baya yin, ba zai aure ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baya tare da shi. To inda hadarin abun yake kenan, ka ce ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba in baka tare da manzon Allah, to ya abun yake kenan? Shi yasa akwai hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, sahabbai suke cewa, ina jin Katada ne yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam naha anit tabattuli, manzon Allah ya yi hani da tabattuli, mutum ya yanke ya ce shi ba zai aure ba saboda wai shi yana da wani abu ko kuma yana da wani hujja ko na manzon Allah ya hana. Manzon Allah ya hana. In kana da iko kai aure, kana da lafiya, kana da duk, kai aure. Namiji ma kenan, to bare ita ko mace.
So idan kika ce ba za ki ba, wannan saba wa karantarwan Allah ne, saba wa karantarwar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ba wani hadisin da aka ce aure ra'ayi ne, in dai da iko a yi auren. Inda babu shine babu, inda matsalar take shine a ce ba iko. Ke kuwa yanzu baki sai ki ce dai baki da ikon aure ba, baki sai ki ce ba wanda suka ganki suka ce suna son ki ba. Sai dai ko wataƙila ko ke naki ra'ayin ne ya zo a haka. Wannan ra'ayi ko ba na addinin musulunci ba ne. Ke kuma musulma ce, shi yasa muke miki wannan nasiha. Wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne, saboda kamar maganar taki tana karo da maganar manzon Allah ne. To duk maganar da kuma ya sai, duk mutumin da ya sake maganarsa ta ci karo da ta manzon Allah, annabi ya faɗa ko Allah ya faɗa, kai ma ka faɗi naka ra'ayin. Addini ba tafiya ake kara zube ba. Shi yasa aka kawo mana manzon Allah dan ya zo nuna mana yanda al'amura suke. To annabi ya zo ya ce auren nan sunnansa ne, duk wanda bai aikata wannan sunna ba to baya tare da shi. To kai kuma ka zo da naka ra'ayin, kuma naka na ra'ayi ne, shi kuma manzon Allah, Allah ne ya ce mishi ya faɗa haka. Kuma aya ne daga cikin ayoyi shi wannan aure, aya ne daga cikin ayoyin Allah shi wannan auren. In dai mutum na da iko, in dai da iko, inda auren bai zama wajibi ba shine in ba ka da iko. Kuma ba ka da iko ma manzo Allah ce kai azumi. To amma in dai da iko, auren shine abin da ya fi shefi dacewa. Saboda haka wannan maganganu naki gaskiyar magana a suna cin karo da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ke ba za ki aure ba saboda wani ra'ayinki, to wannan wani abu ne daban, amma ki sani hakan ya saba wa karantarwar addinin musulunci, ya saba karantarwar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ke kuma musulma ce wacce kike bin tafarkin annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan ba daidai ba ne. Duk yadda ka kai su, wasu sahabbai sun zo sun taru, suka yi suka ce da suka duba yadda manzon Allah yake yi, ai aka ga manzon Allah cikin dare kullun sallah yake, kullun sallah. Suka ce a manzon Allah kenan ma da Allah ya ce ya gafarta masa, manzon Allah kenan, to mu nama ne. Suka yi shawara, suka ce da su je su yayyanke azzakarin su, su hadda sayyidina Abubakar a ciki da wasu sahabbai. Manzon Allah ya ji labari, ya je same su, ya ce na fi ku tsoron Allah, na fi ku kaza, na fi ku komai, na fi ku komai, ina yin aure, na yi aure, dan me za ku ce ku za ku je ku yanke al'auran ku, ba za ku yi aure ba, za ku rabu da matanku? Ku sani aure sunna ta ce, in ji manzon Allah. Su sayyidina Abubakar haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu. Sannan daga lokacin suka yanke suka fasa. So saboda haka ba daidai ba ne, aure sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa ya zama ibada ne, ibada ne in aka yi shi ya zama ibada. Allah ya sa mu dace, amma dai wannan ba daidai ba ne. Allah ya sa
Ku da ku da Sultan ba, eh, ba a manta mafari, saboda a baya, bari in ƙara maimaita muku, ku da ku da Sultan ba, eh, ba a manta mafari, saboda a baya, bari in ƙara maimaita muku, a baya Sultan ya taimaki matasa a Ɗorayi fa, ya taimaki matasa a Ɗorayi. To saboda haka bai kamata a ce wai kuna rufe ido ku ne masa rashin mutunci ba. Ni kun sani, sanin kanku, Sultan ya sai wa yara a daidaita sahu a Ɗorayi, a daidaita sahu ya sai wa yara ya fi mutum nawa. So amma abin da yake faruwa, kun manta da wannan halaccin da ya wa ƙawayenku, ma'ana abokananku kenan. Kun manta da wannan halaccin da ya wa abokananku. Yau kun zo kun rufe ido, matasan Ɗorayi, ku ne wa Sultan rashin mutunci. To magana ta gaskiya, sai kun gyara halayenku, matasan Ɗorayi ba. Duk wanda ya taimake ku a rayuwa, kar ku sake ku manta da shi. Kar ku sake ku manta da wanda ya taimake ku a rayuwa. Kuma duk wanda ya maka ba daidai ba, ka tuna da aikin alkhairinsa da ya maka. Idan ya maka aikin alkhairi, to sai ka wannan alkhairin sai ya kore wannan sharrin da kake tunanin ya yi maka. So amma magana ta gaskiya, Sultan ya taimaki matasa a Ɗorayi, ya taimaki matasa a Ɗorayi. Kuma ina ƙara maimaita muku, matasan Ɗorayi, ya kamata ku gane me kuke yi sakamakon wannan abin da kuke da Sultan fa. Na rantse da girman Allah, in za ku daina shi, ku daina shi, don kuskure kuke yi. Sannan shi ma a cikin kurakuransa dole sai ya gyara mu'amalarsa da matasa, saboda tafiya fa sai da matasa yanzu. Sultan, ina mai jan hankalinka, ka dawo ka zauna da matasa lafiya, ka dawo ka zauna da su lafiya, ku yi rayuwa mai kyau yacce aka ɗauko rayuwa da a ci gaba da yin ta. Yara suna mutunta ka, kana mutunta su. Sakamakon me? A baya fa ka taimaki yaran fa, na kuma faɗa ka taimaki yaran, saboda wallahi azim duk abin da ka san kayi shi zan faɗa. Baka isa ka zo baka yi abu in ce kayi. Saboda haka kayi kuskure, kai ma ka gyara kuskuren ka. Su ma ko matasan Ɗorayin sun yi kuskure, in dai ba kuma za su manta halaccin da aka yi musu ba. Saboda ko ayyukan da kai a cikin guraren naka, akwai matasan da ka ɗebe su sun yi maka aiki a cikin Ɗorayin nan sosai. To saboda haka idan za ku gyara, ku gyara da ku da Sultan ɗin, dukan ku ku gyara, matasan Unguwar Bello. Allah, dukan ku sai kun gyara, kowa mai laifi ne a cikin ku.
Yawwa, to idan muka koma cikin Labaran Nijar, za mu ga cewa jaridar nan shahararriya ta Zinder Best ta rawaito cewa rayuwa ta koma yadda aka saba a babban birnin jamhuriyar Nijar, wato Yamai, bayan harin ta'addancin da aka kai a ranar Alhamis wato da ta gabata. Rahotanni sun nuna cewa harkokin yau da kullum sun ci gaba da gudana cikin kwanciyar hankali yayin da jami'an tsaron ƙasar ke ci gaba da gudanar da ayyukan sintiri da sa ido wato a faɗin jihohi takwas na Nijar domin ƙarfafa tsaro da tabbatar da kare rawuka da dukiyoyin jama'a. Dabarun yaƙi da ta'addanci a Nijar sun samu sauyi tun daga shekara ta 2020 wato da huɗu, inda aka fi mayar da hankali kan gano maɓoyar masu ɗauke da makamai da kuma wato kai musu samame tun kafin su samu damar shirya ko aiwatar da hare-hare. Wannan sabon tsari ya bambanta da salon da aka saba amfani da shi a baya, wanda galibi ke mayar da martani ne bayan aukuwar hare-hare. A yanzu, jami'an tsaro na ƙara wato ƙaimi wajen tattara bayanan sirri, gudanar da sintiri da kuma ƙaddamar da ayyukan kariya a wuraren da ake ganin akwai barazanar tsaro. Hukumomin Nijar na ci gaba da kira ga al'umma da su kasance masu ba da haɗin kai ga jami'an tsaro ta hanyar kai rahoton duk wani abu da ke haifar da zargi domin taimakawa wajen tabbatar da wato zaman lafiya da kwanciyar hankali a faɗin ƙasar. A wannan jarida har ila yau za mu ga cewa Nijar ta gindaya sharuɗa kafin sake buɗe iyakarta da Benin. Jamhuriyar Nijar da Jamhuriyar Benin na ci gaba da gudanar da tattaunawa domin dawo da kyakkyawar alaƙa tsakanin ƙasashen biyu da kuma sake buɗe iyakokinsu bayan dogon lokaci wato na takun saƙa. A wannan ƙoƙari, kwamitocin ƙwararru daga ɓangarorin biyu sun gana a birnin Kwatano domin nazarin wato hanyoyin dawo da cikakken haɗin gwiwa. Rahotanni sun nuna cewa tattaunawar na tafiya cikin yanayi mai kyau, lamarin da ke ƙara nuna yiwuwar sake buɗe iyakokin nan gaba kaɗan. Sai dai gwamnatin Nijar ta bayyana wasu muhimman sharuɗa guda biyu da ke ganin dole ne a cika kafin a kai ga buɗe iyakar. A cewar ministan harkokin cikin gida na Nijar, Janar Mohamed Toumba, wanda ke jagorantar tawagar ƙasar a tattaunawar, sharaɗi na farko shi ne ƙulla yarjejeniya mai ƙarfi kan tsaron iyakoki da kuma tsaron cikin gida tsakanin ƙasashen biyu. Sharaɗi na biyu kuwa shi ne kowace ƙasa ta ba da tabbacin cewa ba za ta baiwa wata ƙungiya ko wata ƙasa damar amfani da ƙasarta wajen hargitsa ko cutar da ɗaya ƙasar ba. Haka kuma ministan ya jaddada muhimmancin samar da cikakkiyar fahimta da musayar bayanai tsakanin ɓangarorin biyu, musamman kan batutuwan da suka shafi tsaron cikin gida, domin ƙarfafa amincewa da haɗin gwiwa tsakanin maƙwabtan ƙasashen. Al'ummomin ƙasashen na fatan ganin cewa an cimma matsaya kan waɗannan batutuwa domin hakan zai buɗe sabon babi na haɗin kai tsakanin Nijar da Benin, tare da sauƙaƙa zirga-zirgar jama'a Da harkokin kasuwanci a yankin. Idan kuma muka dawo har ila cikin wannan Najeriya, za mu ga cewa a jihar Zindar 'yan sanda sun kama mutane biyar tare da ƙwace miyagun ƙwayoyi wato a garin Tanut. Hukumar 'yan sanda ta wato hukumar 'yan sanda ta gudanar wato hukumar 'yan sanda ta gundumar Tanut da ke jihar Zindar ta sanar da kama mutane biyar a wasu samame guda biyu da ta gudanar a ranar 26 da 28 ga watan Yuni shekara ta 2026 da muke ciki. A yayin samamen, jami'an tsaro sun ƙwace kwalaye 34 na tabar wiwi, ƙwayoyi ko guda 13,500 na tramol da sauran miyagun ƙwayoyi, jarkoki an ƙwace guda wato 120 na man fetur, babur guda da kuma mota ƙirar Land Cruiser. Hukumomin yankin sun yaba wa wato nasarar da jami'an tsaro suka samu tare da yin kira ga al'umma da su ƙara ba da haɗin kai wajen yaƙi da laifuka da kuma sarrafa miyagun ƙwayoyi. Da wannan ɗan guntun rahoto za mu tsaya a nan, mu haɗe da ku a rahoto na gaba. Ku mana sharing, kuma liking. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masha Allah.